أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الحسن والجمال والبهجة والكمال والنور والولدان، يا هو يا من لا هو يا من لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في العلم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم. Al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan gida namu mai tarin albarka, Kogin Asiri TV, wanda muke ci gaba da fito muku manya-manyan asirai mujarrabai gwadaddu da izinin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. A yau ga mu ɗauke da wani sirri na mallakan mace. Mace ko da budurwa ce ko da matan ka ce kake so ka mallake ta, insha Allahu za ta mallaku cikin gaggawa, alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duk wata fitintunu da ake kuke yawan samun matsala kai da ita za ku daina, duk wani damuwoyi da yake zuwa yake dawowa za ku daina. Wannan wanda miji zai mallaki matarsa ne ko kuma saurayi ya mallaki budurwarsa. Kuma insha Allahu matuƙar ana bibiyan mu a wannan channel mai girma mai albarka, za mu kawo wanda budurwa za ta mallaki saurayinta, miji zai mallaki saurayinsa, kuma duk irin wannan. Wannan aiki ne gaskiya mai ƙarfi, kuma inda aikin ya sha bamban da sauran ayyuka. Duk da ba ku ji mun yi muku bayaninsa ba, bayani ne wanda ya danganci ilimi na hisabi ƙwarai da gaske. Haɗe-haɗe ne wannan da kuka gansa, ɗazu muka buga aka cire shi, to kuma shi ne ya sa nace bari in fito wa 'yan uwa da shi a wannan gida namu mai albarka insha Allah, saboda a gudu tare a tsira tare ba don wani abu ba. To Allah ya sa mu dace gaba ɗaya saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama. To 'yan uwa, wannan asiri na mallaka kamar yadda kuka gani, ana samun allon ƙarfe a rubuta wannan karatu da kuka gani gaba ɗaya ƙafa ɗaya takarda. Ana kuma rubuta ƙafa ɗaya akan allon ƙarfe, ƙafa ɗaya da aka rubuta a takarda aka yi laya, ana sa wannan bukurul jinni, bukurul jinni na hayaƙi, ana zuba shi kaɗan a tsakiyar layan sai a nannaɗe. Bukurul jinni na hayaƙi. Sai ku zo ma samu hayaƙin alƙausa da al'autani. In an samu hayaƙin alƙausa da al'autani, sai a nemi bukur maimuna sai a gauraya su, sai a zo da shi a rinƙa yin ana aikin ana turare. Aikin fa ba wani aiki, kawai wannan sunan ne aikin. Matuƙar za ka buga ka cire harfan sunan. Ka buga da kuliƙin ɗaya na bugu. Kawai shi kenan sai a sa lambobin sunan kawai, ba wai sunan wance za a sa ba. Kawai kuliƙin sunan kawai lambobin za ka ba mu na sunan sai a ɗora insha Allahu. To wannan tun da aka ɗaura wannan kasko na gefe an zuba wannan abubuwa a ciki ana turare, shi kuma wancan abun an kawo min shi insha Allahu. Kun fahimta? An haɗa wannan turaruka da na gaya an haɗa su a cikin kasko, shi ma wannan kuma an kawo min shi an ɗaura shi a kan gaushi. Da gaushi fa ake aikin 'yan uwa, shi kuma an ɗaura shi a kan gaushi. Kaga yana dahuwa, shi ma wannan hayaƙi yana tashi. To shi kenan aikin kawai abin da mutum zai yi, zai nafila raka'a biyu, ya yi salatin annabinsa 3333 da neman Ubangiji mai wannan buƙata Allah ya biya masa. To har ga Allah 'yan uwa, duk masifar da kake so ka ga mutum ya shiga ciki, duk mallakar da kake so ka ga mutum, duk ƙarfin ta tabbas, duk girmansa, duk matsayinsa, in dai an yi wannan mallakar sai ta kama shi insha Allahu, alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma balantana ma a ce mutum in zai aikin ya wuni da azumi a bakin shi, ikon Allah, kaga kuma samun sauƙi ne in an yi bugun, kaga an cire lokacin awan da mutumin bai tare da dafa'i, shi mutumin da za a aikatawa wannan sirrin macen ba, To awon ya zama kaga ba awon da duk take da dafa'i ba ne, kaga lokacin samun nasara kenan. Ƙwarai da gaske. To don haka 'yan uwa, a jarraba wannan asiri mai girma mai albarka wannan da kamar yadda na gaya muku shi kenan, wancan ƙafa ɗayan kawai akan carbin da za ka yi wannan salatin za ka sa wanda ka nannaɗe a takarda. To in dai kawai ka yi wannan na gaya muku zance ya ƙare alfarman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, in dai mallaka ce shi kenan shiru kawai an yi an gama kawai ya ƙare. To Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah Ubangiji ya ba mu ikon duk wanda suka zo mana da aiki nasu insha Allahu Allah ya ba mu ikon ci gaba da aikin, buƙatu su ta biya, su ta biya saboda matsayin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi.